Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Mummunar Fahimta, littafin mawallafiya Shamsiyya Yusuf Kaduna, wanda Hajiya Ramatu Ibrahim Hazmi Kitchen ta aiko mana da shi. Binta Sa'ad Muhammad ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro ba su manta ba, a jiya mun tsaya ne daidai inda take cewa
Hassana ta ce, to fa yana falon yana zaune, ta ya za a yi in ɗauko littafin? Ta ce a'a, dabara za ki yi mana, ki ɗauko mana littafin, in ba haka ba babu wani abincin da za mu iya yi. Hassana ta ce to bari in fita in gwada in gani ko zan iya ɗauko littafin, sai mu karanta mu zaɓi wanda za mu yi a ciki.
Nan muka tsaya, yanzu kuma da izinin Allah za mu ci gaba. Hassana ta fita da dabara ta ɗauko takardan ta ɓoye shi a cikin zaninta. Muka fara duddubawa muna karantawa, mun ma rasa wanda za mu yi a ciki, sai ruwan ido muke yi. Daga ƙarshe muka zaɓi fried rice. Wai Allah, mata na aiki, nan da nan muka fara aiki, amma fa kafin ka ce kwabo mun ɓata kicin ɗin yayi jaga-jaga. Idan ko ka gama a cikin kicin ɗin, kai zaka ce gari guda za mu dafa. Duk mun gaji, an yi yarkace-kace a cikin kicin ɗin, ba mu da kyawun gani. Barna kam an yi shi kala-kala. Aka ɗora tafashen nama, aka bar min, aka ce ni in tsaya a gurin naman in dinga dubawa. Da yayi na zo in sauke, sai tururi ya taso, na koma gefe da gudu ina yarfe hannu garin shiririta har naman ya babbake. Da ƙyar Hassana ta sauke don ta fi mu jarumta, aka zubar da naman aka ɗora wani. Duk abin da aka bar min sai ya ƙone. A ƙarshe dai sai aka bar ni wurin yanka salad. Ganin ina shirin dadirawa hannuna wuƙa yasa suka karɓa. Duk kusan girkin Hassana ce ta yi shi. Mu kam babu abin da muka yi sai shirme da shiririta da kuma lugudan leɓe. Muka gama abincin aka zuba a kula. Na ce to dai Allah ya sa abincin nan ya yi daɗi, amma a ido ya yi kyan gani, don wallahi in bai yi daɗi ba idan ya ce a ƙara yi masa wani babu abin da zan ƙara yi. Hassana ta ƙyalƙyale da dariya ta ce ka ji ta, sai ka ce ita ta girkin. Ta ce haba mutum sai nuna isar tsiya, amma in suka yi aure kaga mata na juya su. Tun yana jiran mu har ya tashi ya shiga ɗakinsa ya watsa ruwa ya nemi abin da ya ci, ya ƙara fitowa ɗaki ya ɗauki remote ya lalubo tashar labarai yana kallo, yake faɗi a cikin zuciyarsa tun da suka shiga kicin ba wacce ta leƙo a cikinsu, sai ka ce wani abin arziki suke yi a kicin ɗin. To Allah ma dai ya sa girkin yayi daɗi. Sai ka ce wani abin arziki suke yi a kicin, aƙalla awan su 2:30 ya isa a ce an gama girkin, an ƙara ɗora wani shi ma an gama. To dai Allah ya sa sun yi wani abin kirki, ya ci gaba da faɗi a ransa. Muka fito daga kicin ɗin muka ije masa, har rige-rigen fita muke yi, dariya ta kama shi ya buɗe abincin, babu laifi sai ƙamshi yake yi. Ya ji kori, babu laifi girkin ya yi kyau a ido. Ya kalla ya tuntsiri da dariya, wai fried rice aka yi. Ya ɗauki cokali ya ɗan zuba a plate, ya yi cokali ɗaya yana murmushi. Shinkafar ta dahu ta yi lugub, ya ci, bai wuce cokali 2 zuwa 3 ba ya yi, ya ije musu kayansu. Daga ranar ya Nizam sai ya samu yin girki kullum. Idan ya dawo sai ya ce abincinmu yake son ci, mu shiga kicin mai ta shirme. Ni kam da na ga haka na ce to gaskiya zan tafi gida, ba zan iya ba. Na kwashi kayana na gidan kakannina, can na ƙarishe hutuna. Daga lokacin muka fara takun saƙa sosai, babu ruwana da shi, ko gidanmu ya zo har ya gama zamansa ya tafi ba zan fito ba, balantana ma ya sa na ido. Wata rana muna zaune muna karyawa har da yaya Nizam duk mun hallara ana karyawa, ina ta zuba shagwabata ina lura da su ya Hashim, daga mai hararata sai mai ɗaure mun fuska. Ni kam ban bi ta kansu ba, kamar ban gansu ba, sai surutai na kawai nake yi. Na ma ɗauke idona daga kansu na daina kallon su, zuwa can na ture abincin da ke gabana. Dad ya juyo ya kalle ni ya ce me kenan ummina? Na ce da shi dad na ƙoshi. Na bashi amsa. Ya ce a'a ummina ki ci abinci mana. Na ce to dad, amma na ƙoshi. Ya kaɗa kansa zuwa can ya kalli ya Hashim ya ce Hashim, akwai wasu kaya da nake son a shigo min da su, kuma kai nake son ka je ka siyo min wasu injina ne, don haka ka zauna cikin shiri, in Allah ya kai mu jibi zaka tafi. Ya ce to dad, Allah ya kai mu da rai da lafiya. Sai maganar aikinka, idan ka dawo za ka fara aiki. Ya ce, to Dad, Allah ya nuna mana. Sai kuma batun ije iyali, ya kamata a ce a yanzu kana da iyalinka. Ina son ku ukun nan ku fito min da matan aure, duk in haɗa ku in yi muku aure. Ya Hashim ya shiga shafa kansa yana cewa, Dad kenan. Dad, ni na samu matar da nake so, dama ina son in sanar da kai. Dad ya ce, a masha Allah, wace ce? Ya ce, yar gidan Gwaggwa Binta nake so, wato Amatullah. Dad ya ce, alhamdulillah, kaga zaka ƙara mana danƙon zumunci tsakaninmu da su. Kun sasanta kanku ne? Ya ce, eh Dad, ita ma ta amince. Na tashi na wani daka tsalle, ina murna, ina tsalle, ina faɗin Anti Amatullah za ta shigo cikin family ɗinmu. Ummi ta ce, kai, na yi murna sosai. Can Ummi ta buɗe baki ta ce, kai, amma fa idan abin nan ya faru zan fi kowa jin daɗi. Na yi suruka mai hankali da kunya, sai in ce Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa. Dad ya maida kallonsa gun ya Bilal ya ce, kaifa Bilal? Ya Bilal ya wani taɓe baki ya ce, Dad, ni kam ban samu mata ba tukunna, sai na duba kar in yi ɗiban tumin dare. Ka san yanzu mata sai a hankali, na san shagube yake yi min, in ba ka duba da kyau ba Dad sai ka samu shagwababbiya marar kunya. Na buɗe baki na ce, to Dad, tunda bai samu wacce take son sa ba, ni zan bashi Talatu mai aiki na, sai ta yi manejin shi. Cike da fushi ya waiwayo kaina sai maki ni ya ce, ke ina wasa da ke ne? Wallahi zan tattaka ki, marar kunya kawai. Dad ya ce, Bilal, me haka? A gabana zaka doki ummin tawa? Wuce ka zauna. Ya koma ya zauna cike da fushi ya ce, to Dad, baka ji abin da take faɗi ba? Na ji mana, ai gaskiya ta faɗa. Ya kaɗa kansa kamar zai yi kuka ya ce, wallahi yarinya, Dad zai yi tafiya ai. Idan ya yi tafiya za mu gamu da ke, sai kin raina kanki. Dad ya koma da kallonsa gun ya Nizam ya ce, kaifa Nizam, har yanzu baka samu matan aure ba ne? Tunda muka zauna bai ce komai ba, sai yanzu ya magana. Cin abincinsa kawai yake yi, ya aje cokalin da ke hannunsa ya kalle ni ya watsa min harara. Na ɗauke kaina na taɓe baki. Sannan ya kalli Dad ya ce, ƙwarai kuwa Dad, domin yanzu matan tsoro suke bani. Zaka ga mace har mace ta haɗu a waje, sai ka aure ta ka kawo ta gidanka, ka ga ashe bata iya komanta ba, sai tsiwa da rashin kunya. Shi yasa Dad nake son a bani lokaci in binciko, kar in ɗauko sangartacciya. Ya Bilal ya saurin tarar numfashinsa ya ce, ashe kai ma ka gane, ko mu ma a gidan nan kaga muna da irin su, gashi nan an rasa wanda zai zo ya kwasa. Mu dai idan mutum ya gama karatunsa bai samu miji ba, wallahi baba mai gadi za mu haɗa shi da shi, ya je can ya haɗa mutum da matansa uku. In kuma ya ce baya so, sai mu ba mai wanki da gugan gidan nan ya je can ya yi maneji. Nan da nan idona ya cika da hawaye, zan yi kuka domin na san da ni yake yi. Dad ya watsa masa harara ya ce, da Allah tafi can, wai kai yaushe zaka girma ni? Ummin tawa ce kake son ka maida abokiyar wasanka? To bari ka ji. Ummi ba yanzu zan yi mata aure ba, sai ta gama karatunta duka sannan zan aurar da ita. Ya Bilal ya ce, oho, mu dai idan muka ga mutum ya daɗe babu mashinshini, sai mu kaɗa masa gwangwanin tayi kwantai, sa'an nan mu kuma manna kalanda, idan da mai so ya zo maka duk sati gida da aikin yi. Dad ya ce, tashi ka fita Bilal, in ba haka ba ranka zai ɓaci, sha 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 kawai. Ya Bilal ya miƙe yana dariya ya ce, to Dad, ni da mun fita zan yi. Ya kalace min hanci. To su ummin Dad, a huta lafiya. Mom, na fita, sai na dawo. Ya fita yana dariya. Mom ta yi dariya tana girgiza kanta ta ce, Bilal, Allah ya shirye ka. Dad ya ce, kin ji ummi na, ki ƙyale shi, ya kamata a ce kin saba da halin Bilal tunda shi mashirmaci ne, ki dinga yi masa addu'ar Allah ya shirye shi. Kin ji ummi na? Na gyaɗa kai ina sharar hawaye. Ya ce, tashi ki dan koma can in yi miki kyauta. Na tashi da gudu na haye sama. Ya Nizam kwance akan gadonsa, tun ranar da ya faɗi sangartacciyar yarinyar nan wani abu ya ziyarce shi game da ita, amma bai kula ba. Har yanzu dai zuciyarsa ta hana shi sukuni, sai fitinarsa take yi da tunanin wata ƴar ƙwailan yarinya da ta raina masa wayau. Wai shi take yi matsaki, abin da wata ƴa mace bata taɓa yi masa ba kenan. Shi yasa yayi warning ɗinta, domin yarinyar ta cika tsiwa da yawa kuma bata da kunya. To amma me yasa zuciyarsa take damunsa da tunaninta? Yarinya ƙarama, yar ƙanƙanuwa, duka duka yaushe aka haife ta, yaushe aka gama share mata majina, amma don sai dai ta yi tsawon kafa ne kawai, ga ta kamar ka sure ta ka gudu. Ita ba wani ƙiba ne da ita ba, sai dai tana da sura mai kyau, abin kwatance, abin kallo. Amma shi a tsarin rayuwarsa Baya son mace siririya. Yadda yake ya rasa abin da yake damunsa, zuciyarsa ta ki daina damunsa da tunaninta, da ya rufe idonsa babu abin da yake gani sai ita. Wata zuciya ta ziyarce shi ta ce, haba, me za ka yi da wannan 'yan kwailan yarinyar, yarinya 'yan kankanuwa? Haba Nizam, kar ka zama ɗan yaudara mana, ka manta da Fadila da take can take zaman jiran ka dawo ku yi aure. Ita ce matan da yake so a rayuwarsa, ita ce matar da tafi dacewa da shi. Don haka ma ya tattara tunanin wancan 'yan kwailan ya watsar a gefe domin ya fuskanci abin da ke gabansa, wato ya roƙi abbansa ya bar shi ya auri Fadila. Fadila dai 'yar garin Kaduna ce, karatu ya kai ta can ƙasan waje, 'yar minista ce. Yarinyar ita ma tana da kyanta daidai gwargwado. Bai san ta yadda zai bullo wa dadinsa ba ya bar shi ya amince mai ya auri Fadila ba. Da farko Fadila ita ta fara ganin shi ta ce tana son shi. Da ta fuskanci shi ba irin samarin nan ba ne na 'yan ashaminti, sai ta fito masa ta wata hanya, tana zuwa gurinsa tana ɗaukan karatu. Tun daga nan suka saba sosai, tana nuna masa su tun yana sharewa har ta samu ta ci galaba a kansa, amma shi da aure yake santa. Don haka ya tattara kayansa akan ya zo ya roƙi abbansu ya amince masa ya aure ta. Shi kuma yanzu gashi wannan kwailan tana son ta canza masa tunaninsa, tun yana sharewa har abin ya fara damunsa, babu abin da yake so ya gani sai wannan yar figaggiyar yarinyar wacce babu yadda ya iya. Hakanan ya ci gaba da rarrashin zuciyar shi, yana faɗa wa zuciyar shi cewar me zai yi da ita, yar kwaila ce, amma ina zuciyarsa bata daina tunaninta ba. To babu yadda ya iya. A yanzu ma ita zuciyarsa yake kwaɗayin gani. Ya shiga ɗaki ya wanka, ya ɗauko wata bulun shadda ya sa, ya yi kyau sosai, ya fesa turaren shi mai daɗin ƙamshi mai kuma tsada sosai. Ya ɗauki makullin motarsa, a hanya yana tuƙi yana jin haushin kansa, ji yake kamar ya koma gida, amma babu yadda zai yi. Yana shiga da motarsa, ni kuma ina rako ƙawayena. Gabana ya faɗi amma ban ce komai ba. Na dake muka ci gaba da hira. Maryam ta ce, Kalisa, ga direban kinan ya zo. Na kalle shi na ce, aikinsa na kyau. Suka kwashe min da dariya, ba su ce komai ba. Sun zo za su wuce, suka gaishe shi, hannu kawai ya ɗaga musu. Dariya ya kama ni, ina yi musu Allah ya ƙara. Sai da na raka su, na zo zan wuce, ina zuwa daidai wurinsa na ɗauke kaina ina waƙa. Ya yi murmushi ya ce, lallai wannan ƙwailar ta raina min wayo, amma babu komai, zan yi maganinta. Ganin ina son in shiga gida ya sa ya kwala min kira, ya ce, ke zo nan. Tabɗi, wato ni ne ke ɗin? To wallahi babu inda zani. Na ci gaba da tafiyata, ganin bani da niyyar zuwa ya sa ya fito daga motarsa ya ci magani, sa'an nan ya ƙala kwala min kira. Na tsaya cak, kiran ya shige ni, ya zan yi? Haka na juya na isa gurinsa. Shi kuma ya ci gaba da danna wayarsa, sai da ya gama danna dannan wayarsa sa'an nan ya juyo ya kalle ni. A lokacin saura kiris ya rage min in shige gida don na gaji da tsayuwa. Ya mai da wayarsa a aljihu. Dariya ta so ta kubce masa yadda na ɗaure fuskata, na ɗaga fararen idona, na ɗaure fuska, na ce, ina wuni? Wani kallo da ya watsa min na raini, sannan ya ce, da ma kin bar gaisuwanki tun da ban roƙa ba, tun yaushe kika ganni kika ƙyale ni? Lallai ma wannan ɗan rainin wayo ne. Ina ruwansa da ni, ni fa bana son takura. Don in guma masa sai na ce, ka yi haƙuri, ban ganka ba ne. Bai damu ba don ya san zan iya faɗin fiye da haka. Sai ya ce, to babu damuwa, yayanki yana nan? Ni kam na gaji da amsa waɗannan tambayoyin mai cike da tarin haushi.
Wai ma ina ruwansa da ni ne? To wai ma bagun ya Hashim ya zo ba? Ai ya san yana nan tun daga motarsa nan ya gani, kuma gidan ba bakonsa ba ne. Sai na ce masa a'a baya nan. Ina kallonsa yana kallon gun da motarsa yake, amma bai ce da ni komai ba. Sai ya ce babu damuwa, bari in baki sako ki bashi. A raina na ce kai ka sani dai. Na juya zan tafi, sai na ji ya kwala min kira, ke zo nan. Babu musu na dawo. Ya ce ke dama baki da kunya ko? Na ce ki tafi ne? A raina na ce a'a sannu daɗi. Ya wani kalle ni sama da ƙasa ya ce wai ke in tambaye ki mana, kina cin abinci kuwa? Raina ya yi matuƙar ɓaci sosai. Wannan wani irin tambaya ne? To ma akwai wanda baya cin abinci ne a duniyan nan? Kawai rainin wayo ne irin nasa. Don haka sai na ce da shi a'a bana iya ci, ɗure ake min. Bai san sa'ad da ya tuntsire da dariya ba. Shi kam wannan yar kwailan tana bashi mamaki, amma sai ya dube ni ya ce lallai na ga alama, shi yasa ga kinan kamar an zana namba ɗaya, mutum babu kiba babu komai. Ko da yake wannan shegen san jikin naki da kike yi cutan kanki kike yi, shi yasa ga kinan babu afki, kuma babu namijin da zai kwashe ki a haka. Waye zai so ki?
Ni dai shawaran da zan baki guda ɗaya ne, shine ki daure ki dinga cin abinci da kanki, ba sai an dinga miki ɗura ba. In ba haka ba Babu namijin da zai ganki ya ce yana son ki bare ya aure ki. Ke bari in faɗa miki gaskiya, jaririn da aka haife shi yau ya fi ki tsarin kamanni, ma'ana shape nake nufi. Ke dai kika sani ki yi kwantai a gida. A taƙaice dai bakin ciki da mamaki suka taru suka lulluɓe ni a lokaci guda. Ikon Allah, wai yau ni namiji ya kalli tsabar ido na yake faɗa min ba ni da kyau, abin da ba a taɓa faɗa min ba. Na sha jin ana faɗin cewar ni kyakkyawa ce, ko 'yan matan ajinmu tun suna faɗi a bayana har suna faɗi a gabana cewar ni kam na gode wa Allah domin Allah ya yi min kyawu na fiska da na jiki. Haka kullum suka zauna su ta zuzuta kyau na, amma yau na samu wanda ya kalle ni ya ce da ni ba ni da kyau. Ban saurari abin da zai ci gaba da faɗi ba, na ruga da gudu na faɗa ɗakina. Ina shiga na faɗa kan gado na saka kuka ina faɗin, amma ya Nazim ya cuce ni wallahi. Idan dad ya dawo sai na faɗa masa, in ce masa ka ce ba ni da kyau kuma ba ni da shape yadda mutane suke faɗin ni kyakkyawa ce, amma yau gashi kai ka ce ba ni da kyau, to sai na faɗa wa daɗi na. Na gama kuka na da sharar hawaye, na tashi na tsaya a gaban madubi ina duban kaina, amma ban ga inda Allah ya rage ni da komai ba. Wata zuciya ta ce kawai in rabu da shi mana, yana nuna min bakin cikin sa ne kawai a zahiri, yana bakin cikin da kyawun da Allah ya yi min ne, amma ko shi ba zai nuna min kyawu ba. Kuma in yana takama da shi fari ne sol, ai fari ma ciwo ne. Tun daga lokacin a raina na ƙudura aniyar sai na guma masa bakin ciki kamar yadda ya guma min, sai na masa wulakancin da ba zai taɓa mantawa da ni ba. Tun da dai shi ma na lura ba ya da mutunci, idan ya ci gaba da taka ni tsayawa zan yi in wanke shi sol soso da sabulu. Dama na gaji da irin wannan rainin wayan da yake min, ga kuma kai karansa da nake yi kullum ba a ɗaukan mataki, to ni zan ɗaukan wa kaina matakin. Ni wallahi haushinsa nake ji, ko ganin shi ba na son yi. Ina jin su Yasmin suna faɗin ya Nazim ya siyo musu chocolate ya kai su daula sun yi wasa, amma babu abin da ya dame ni, ko kallon su ba na yi. Duk na yanke wata halaka da zai haɗa ni da shi. Ina jin ya shigo zan shige ɗaki na in kulle, ba zan ƙara fitowa ba har sai na ji na daina jin ɗuriyarsa a cikin gidan. Wani ikon Allah, tun daga ranar da ya Nazim ya ce ba ni da kyau, ko na yi kwalliya ba na ganin kyau na. Duk na bi na tsargo, na fara yadda da maganarsa na cewar ba ni da kyau. Duk na takura kaina, kai abin ya dame ni har na kasa haƙuri. Momi na kicin tana yi mana dambun shinkafa, duk ya cika gidan da ƙamshi. Na iske ta a kicin ɗin tana yanka salad, ta juyo ta dube ni ta ce ya dai ummin daɗi? Na yi murmushi na ce babu komai momi, da Allah momi tambayar ki zan yi. Ta ce to ina jin ki ummin babanta. Na ce dan Allah momi ina da kyau kuwa? Ta kalle ni ta yi murmushi ta ce to fa ummin dad kina da kyau mana, wa ya gaya miki baki da kyau? Ke kyakkyawa ce sosai, ko ba kya kallon madubi ne? Na ce momi ina kallo mana. To dan Allah mom menene kyawun mace? A wannan karan dariya ta yi ta girgiza kai ta ce to fa ummi, to bari in faɗa miki kyawun mace. Duk macen da take da kyawun hali to ita ce kyakkyawa, amma kin ga duk macen da bata da kyan hali to mummuna ce, ko da ita kyakkyawa ce a fuska. Na yi ƙasa da kaina na ce to momi na ji, amma kyawun sura nake tambayan ki akai, ni ina da kyawun sura? Momi ta ce su ummi kuma yau tambaya ake jin yi min. Ta ƙara yin murmushi ta ce kina da kyawun sura mai ɗaukan hankali, Allah ya miki kyawun halitta, ko ta ko ina baki da makusa. Duk namijin da ya same ki a matsayin mata ya yi kyakkyawan sa'a a rayuwa. Na kalli mom cike da farin ciki na rungume ta na ce momi na gode, sannan na ɓata fuska na ce amma momi ki ma ya Nazim faɗa cewa yayi wai ba ni da kyau, jinjirin da aka haifa yau ya fi ni kyawu da kyawun sura. Mom ta saki dariya ta ce Nazim ɗin ya ce miki haka? Na gyaɗa mata kai ta ce to ko dai yar gida za a yi ummi? Na ce Allah ya kyauta momi, me zan yi da wannan ɗan rainin hankalin, gashi da sa aikin tsiya. Momi ki ce shi zan aura? Allah ya kyauta momi. Momi ta ce Allah sarki ƙuruci dangin hauka. Ai kuwa ummi in kika samu Nizam a matsayin miji wallahi kin yi babban sa'a a rayuwa. Dan shi kyakkyawa ne, uwa uba kuma ga kyawun hali, samun kamar shi a matsayin miji babban sa'a ne a rayuwa. Haka kawai sai na tsinci kaina da jin kunyan momi, da gudu na ruga ɗakina. To me kenan? Ko dai ni ma sanya Nazim ɗin nake yi? Na ja tsaki na ce kai Allah ya kyauta min, me zan yi da shi? Ya Nizam zaune a gaban umminsa, a gefe kuma Abba ne yake ɗan wasu rubuce-rubuce a kan tebur. Hassana da Husaina kuma suna zaune a kusa da yayansu. Ummi ta ce amma Nazim kana zuwa zaka dawo ko ba za ka ƙara komawa da sunan aiki ba? Ina son ka fara aikinka a Najeriya. Ya dukar da kansa, da kam ya zo da niyyar yayi hutunsa ne ya ƙara gaba, amma kuma ya zo da buƙatar auren Fadila, amma yanzu Tun da ya ga wannan 'yar ƙwailan, tunaninsa ya canza kwata-kwata, hankalinsa yana kan yarinya 'yar ƙanƙanuwa wacce in ya aure ta ma kamar rainanta zai yi, in ban da wahala ma babu abin da za ta bashi, gata shagwababbiya sangartacciya. To ya iya tunda zuciyarsa ya riga ya kwaɗaici da santa? Ya yi iya ƙoƙarin shi ya cire ta a cikin ransa, amma abin ya ci tura. Haka nan ya haƙura, kullum ƙara santa yake yi da ƙaunarta. Don haka ma hakan ya ƙara ƙarfafa mai gwiwa ya je ya tarkato kayansa ya dawo gida. Dan a nan gida Najeriya ma ana da buƙatarsa. Sa'an nan ya samu ya ga ya mallaki abin sansa, abin da zuciyarsa ke muradi, wanda da shi yake kwana da shi yake tashi. To amma kuma ya za a iya kallon tsabar idon wannan 'yar ƙwailar ya ce mata yana son ta? Ga ta 'yar rainin wayo. Anya zai iya kuwa? Kai da wuya. To idan wani ya riga ni fa, to zan da yi tunani akan wannan al'amarin. Idan na ga zan iya kallon idonta in faɗa mata, sai in kalle ta in faɗa mata, in ga yadda za mu kwashe. Ummansa ta ɗaure fuska ganin ya yi shiru, ta ce, Nazim, gaskiya ka dawo ka yi aurenka a gida, sannan ka nemi aikinka ka fara yi, domin a nan gida Najeriya ana buƙatar iri irin ku, ku zo ku tallafa ma ƙasanku, ka kuma nemi aurenka a gidan mutunci. Gabansa ya faɗi, kar dai a ce ta gaya musu tana son sa, domin ya ga take-taken yarinyar ba ta da kunya, idanta ya gama buɗewa, kuma shi a tsarin rayuwarsa baya son wayayyiya. Bugu da ƙari mai tarkacen ƙawaye, ya kuma fahimci Kausar akwai ta da tarkacen ƙawaye, ga ta bata da kamun kai. Kausar kenan yar ƙanin abbansa, tun ba yau ba ta sha nuna masa tana son sa, amma yana share ta domin ba kalarta yake so ba, shi a ganin shi bata dace da shi ba. Allah dai ya sa bata sanar ma da su Abba ba. Yayi yaƙen dole, sannan ya fara shafa kansa ya ce, "Umma, na riga na samu, sai dai ku taya ni da addu'a, Allah ya taimake ni. Shi ma aikin na riga na samu, ku ci gaba da addu'a, Allah ya mun jagora, ya bani ikon kamanta gaskiya da riƙon amana." Sai yanzu abbansu ya saka baki a cikin zancensu ya ce, "Amin ɗana, ai kullum cikin addu'a muke yi maka, na yarda da irin tarbiyyar da na baka, Allah ya yi maka albarka." Ya ce, "Amin Abba." Husaina ta kalle shi ta ce, "Ya Nazim, kar ka manta da laptop ɗin da kace zaka siyo mana ni da Hassana." Ya kalle ta ya ce, "Ba zan manta ba 'yan ƙannina, fata na shine dai ku daure ku dinga taya Umma aiki." Suka dukar da kansu suna dariya. Washe gari jirgin su ya ɗaga ya koma kan aikinsa. Fadila tana jin dawowarsa har ofis ɗinsa ta biyo shi, yana ganin ta gabansa ya faɗi. Ta yi shiru ta tsaya a bakin ƙofa tana kallonsa, wani irin kallo take yi masa, shi ma irin kallon yake yi mata. Da ido ya yi mata alama da ta yi haƙuri ta ƙaraso. Ta tako a hankali kamar ba ta son tafiya, ta zauna a kan tebur ɗin da yake gabansa yana rubutu a kai. Ta kama hannayenta ta nannaɗe su, ƙwalla suka cicciko mata a idanunta kamar za ta yi kuka. Ta ce, "Haba masoyina, ka manta da ni, bare kuma alkawarin da kai min, kai zamanka a Najeriya. Dama ashe za ka iya rayuwa babu ni?" Ya ji wani iri a ransa, bai ji daɗi ba. Sa'an nan ya ce, "Ki yi haƙuri Fadila, bayan komawa na Najeriya abubuwa da dama sun faru." Ta yi saurin taron numfashinsa ta ce, "Allah, har da maganan aure na Abba ya amince akan mai aure?" Ya shiru yana kallonta, ya ma kasa magana, sai yaƙen dole kawai yake yi mata. Ta saki hannayenta ta taka gun wasu hotunan da ya kafa a ofis ɗinsa guda biyu. Ya yi kyau a hoton sosai har ya gaji, tana shafawa tana faɗin, "Allah sarki masoyin Fadila, na yi missing ɗinka kamar yadda kai missing ɗina. Yau ranar liyafa ce da zan shirya maka, in yi maka girkin da ka manta da shi. Na san kayi kewata sosai, ka zo mu je mai hirar mu cike da so da ƙauna." Shi kam biye mata kawai yake yi don yana son ya rabu da ita lafiya. Haka ya ɗauki abin da zai ɗauka suka tafi. Ya ci gaba da lallashinta don su rabu lafiya, amma ya kasa sanar mata da abin da yake cikin zuciyarsa. A haka har ya wata 5, ganin yadda ya faɗa wasu Ummi da Abba zai koma gida ya sa ya fara tunanin gida. Su ma a gidan hankalinsu duk ya tashi, suka shiga damunsa a waya. Kullum waya ake masa, ana kiransa da ya gaggauta ya dawo gida. Da ya ga haka sai ya canja layin wayarsa, ba don komai ba sai don baya son su yi rabuwar rashin mutunci da Fadila, domin ya san so, ya san ciwon so. Gashi nan yarinya yar kankanuwa ta hana shi sukuni, kullum cikin tunaninta yake. Don haka ya shirya yadda zai rabu da Fadila cikin sauƙi ba tare da ya kuntata mata ba. Ya ɗauke ta suka je kasuwa, ya yi mata siyayya na gani na faɗa, tun tana taya shi zaɓe har sai da ta kai tana hana shi, tana riƙe masa hannunsa domin ya bari, amma ina bai bari ba, ya ci gaba da zaɓa yana danƙara mata. Bayan da ya kammala mata siyayya ya zarce da ita Inda ake sayar da motoci, ya ce ta zaɓa duk wanda ya mata. Daɗi ya kama ta, ta san Nazim ɗinta akwai kyauta, amma nata daban ne. Ta zaɓi galleliyar mota mai tsadan gaske, ya biya, suka kama hanyar gida. A ranar dai ya yi ƙurum ya gaya mata abin da yake cikin zuciyarsa, sai in ce kusan hauka ne kawai bata yi ba. Ta ci gaba da faɗin miyagun maganganu, tana faɗin, "Mayaudari, maciyin amana, ka cuce ni, ka ci amana ta." Ya kama hannunta ya riƙe, ya ci gaba da lallashinta. "Fadila, don Allah ki yi haƙuri, wallahi iyayena ne suka nema min aure, wai sai sun yi min auren zumunci. Ki yi haƙuri, idan muna da rabon mai aure za mu yi in Allah ya yarda. Don Allah ki yi haƙuri." Ranta ya ɓaci sosai, faɗi take a ranta ya ma raina mata wayo, ya mai da ita ƙaramar yarinya. Bata san sanda ta ƙwace hannunta ba, ta ruga da gudu tana kuka. Yana kiranta amma ina, ko kula shi bata yi ba. Ta ƙara da gudu tana kuka. Ya ciji yatsansa, bai so su irin wannan rabuwan ba. Ya so a ce sun yi rabuwa na jin daɗi, amma tun da hakan ya faru babu komai, babu yadda ya iya. Allah ya haɗa kowa da rabansa. Shi dai kam ya ga matar aure a gidan mutunci. Yana tafiya yana saƙawa a cikin zuciyarsa, ko in ya koma zai ga ta ƙara girma. Oho, ko ma dai menene, Allah dai ya sa ta bar wannan shugaban da sangartan tunda ta riga ta girma. Wai Allah, duk ya ƙosa ya koma gida Najeriya ya ga ummin dadinsa, don haka ma ya hau tattara kayansa yana shirin komawa gida. To jama'a masu sauraron mu, domin jin yadda za ta ci gaba da kasancewa, sai kun biyo mu a ci gaban labarin. A madadin mawallafiyar littafin Shamsiya Yusuf Kaduna, sai wacce ta aiko mana da littafin Hajiya Ramatu Ibrahim Hazumi Kitchen da take NDC Kaduna. Mai kula da shirin Abba Ibrahim, jami'in da ya ɗaukan min shirin a faifai Mas'ud Lawal Bi Karatu. Binta Sa'ad Muhammad ke cewa a tarba gobe in Allah ya kai mu domin jin yadda za ta ci gaba da kasancewa.